Kuma ziyara ne wanda an zo shi da wasu maudu guda biyu. Da fari dai akwai introduce na new escorts wanda za a yi shi, sannan kuma akwai addu'a na exam da muna very close, maybe ma tomorrow za a iya fara exam. So muna neman addu'a kan a yi shi, sannan kuma insha Allah bayan nan ma dai za mu yi proceed mu je mu zuwa ga gidan shehi. Shine ƙarshe ma duk da su ma gidan shehi sun ba mu time na ganin shehi, sun ce ƙarfe 12 ne ya samu a karasa gurin. So muna buƙatan addu'an da kuma su ne escorts za mu gani. So Allah ya saka da alkhairin shehu. Amin. Na'am shehu. Akwai ni ne mukaddam currently, then ga finsec, financial secretary, ga secretary general, then ga su PRO, Shehu PRO, then ga vice mukaddam, which is vice president, then this thing ga su so positions da yawa dai, wannan su ne da sauran sunan. So Allah ya saka da alkhairin shi. Masha Allah. Na'am shehu. Masha Allah.
Alhamdulillah. Da farko muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya kaddara mana ganin juna a irin wannan lokacin, musamman a wannan lokaci mai daraja, lokacin da muke gabatar da maulidai na girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma zumunci wanda 'yan uwanmu kuka taso liwajhillahi domin ku ziyarce mu. Kuma muna fatan Allah ya rubuta mana wannan ladan. Hakika ziyara abu ne mai girma. Kafin komai, manzo Allah sallallahu alaihi ya yi faɗi ga falalan ziyara, kuma musamman ziyara ga wanda kake kyautatawa wa zato. Duk wanda ka kyautata masa zato, to ziyara zuwa gare shi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Akwai bawan Allah da yake saba ma Ubangiji, yana saba ma Ubangiji, amma sai ya tuba. Bayan ya tuba, kun san kissarsa, ya kashe mutane kusan 99. Da zai je zai tuba, sai ya nemi bawan Allah abidi wanda ba malami ba. Sai je ce masa, yanzu kana ga in na tuba Allah zai karɓa tuba na? Ya ce me kai? Ya ce na kashe mutum 99. Ya ce wai 90? Ce kai, gaskiya ka fita ka bar nan, kar laifinka ne ma ya shafe ni. Sai ce a to ka ce dai da sauran na aka ba, barin ƙarasa kawai, tunda ni ba za a yafe min ba, kaga ai ba amfanin kaiwa da barka. Ya same shi ya ƙarasa shi, sai ya gaba ya je kan na 100, kaga ya cika 100. Ya samu malami wanda yake masanin ahwali na Ubangiji, da ya gaisa da shi ya ce masa na ya saba ma Ubangiji, ga zunubin da na yi kaza kaza, amma kana ga Ubangiji zai yafe mini? Ya ce na bi wajen wani malami na nemi fatawarsa, amma ya ce yana ga Allah ba zai yafe min ba. To ƙarshe na ciki ta da 90 ne yanzu na cika 99 ne yanzu na cika 100. Sannan ya ce me zai hana Allah yafe maka? Ba abin da zai hana Allah yafe maka, amma ka tashi ka ziyarci garin bayin Allah na gari. Nan garin mu masu sabo sun yi yawa, to ka tashi ka tafi wajen da kake ganin ana bautan Ubangiji. Kai ka san cewa dai diye zawiya ya bambanta da makaranta. To ka kwatanta misali, mutum ne yana cikin makaranta, tashi ziyarci zawiya. Ya ce to ka je ka ziyarci garin bayan Allah na gari, a nan Allah zai yafe maka. Don ku fahimci muhimmancin ziyaran bayan Allah. Da ya tashi bai ƙara sabon hanya, sai Allah ya ɗauki ransa. Manzo Allah ya ce da Allah ya ɗauki ransa, sai mala'ikun azaba dama suna gab da shi, sai suka taho. Sai Allah ya turo mala'ikun rahama ya ce wannan bawan ya nufo ne da niyan tuba, sai aka kuje ku karɓe shi. Su kuma mala'ikun azaba suna zuwa sai suka ce ina, wannan namu ne. Mala'ikun rahama suka ce wannan namu ne. Sai suka fara jan juna, wannan yana jan sa, wannan na jan sa. Sai Allah ya turo mala'ika don ya yanke musu hukunci. Shi mala'ikan yana zuwa sai yake cewa me yake faruwa? Wannan suka ce mala'ikun azaba namu ne, wannan suka ce na rahama namu ne. Sai shi to ai ba wani abu za a yi ba, ku auna nisan yanda zai je ya ziyarci bayan Allah da kuma yanzu yanda yake ta nan, ina ya fi kusa. Idan garin da ya yi kusa da shi shine garin da za a je a samu bayan Allah, waliyan Allah masu ibada, to wannan shikenan sai a bar shi gare su.
In ko ya fi kusa da wannan garin saɓan, sai a haɗa shi da masu sabo. Da aka auna, sai Allah ya umarci ƙasa ta ɗan matsa da ɗani ɗaya. Sai aka duba cewa ya fi kusantan garin bayin Allah ɗin, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Wannan ba da aiki aka hukunta shi ba, an hukunta shi ne da kusanci da bayin Allah. Ashe kusanci da bayin Allah abu ne mai tasiri, abu ne mai muhimmanci, abu ne mai amfani. Saka ko da yaushe ka yi ƙoƙari kana shiga cikin bayin Allah na gari. Muhimmancin kusanci da bayin Allah shine kusanci da manzon Allah. Domin Allah ya gaya mana cewa manzon Allah ya ce ina da amana guda biyu a cikin al'ummata. Amana na farko shine Allah ya mun alƙawari matukan suna istighfari Allah ba zai musu azaba ba. Amana na biyu, manzo Allah ya ce Allah ya min alƙawari matukan ina cikin ku Allah ba zai azabtar da ku ba. To duk ran da zuciyanka ya zamo ya ɗamfari manzon Allah, kana jin kullum kana tare da annabi, to ka kere wasa. Kar ka yadda lahzatan kana jin cewa kai baka tare da manzon Allah. Domin matukan kana jin kai kana tare da annabi, ka zama kadaran Ubangiji. Duk wanda ya taba ka ya taba hadarar da ba za ta bari ba. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim yake cewa tasattartu ami fi zilalika nasiri fadama suturi istizalu suturi. Lokacin da kowanne suturarsa yake yayewa, yake jin kunya, ya fita hayyacinsa, ya ce ni kuma matukan zamani na ɓuya ne, na yi tasatturi da annabi Muhammadu. Na riƙe ka kai ne garkuwa na, na riƙe ka kai ne abun alfahari na, na riƙe ka kai ne role model ɗina, na riƙe ka kai ne komai nawa. To fadamat suturi, duk wani irin istizalu suturi, lokacin da dukkanin wani mai rufin asiri asirin take lalacewa, yanzu za a cika wani da kaza ne amma yanzu ya lalace, wani da kaza ne, ni kuma na haita dawwama. Saboda me yasa? Na riƙe wanda yake riƙe da gizon Ubangiji, na riƙe wanda shine aminu ilahi al'arshi, amintaccen Ubangiji. To wannan dalili yasa na wato ja hankalinmu a yanda kuke himma in an tashi in ga an taso ana gobe jarabawa, amma kun yadda za ku zo ku bar karatuttuka, wasu suna cikin jeji kunama na saransu, amma sun ko kun fito kun zo ku ziyara. Wani kuma yana nan yanzu haka alaƙafansa na bokiti, ya zuba ruwan sanyi don kada ya bacci, amma ku kun tashi kun zo ziyara. To idan dai Allah zai iya ba da aljanna duk tsadanta dan an ziyarci wasu bayan Allah, to ina kuke tsammani da jarabawa da wani abu ne ɗan ƙanƙani a wajen Ubangiji a nasibin duniya, wanda zai ba wa mutum a cikin wato ruwan sanyi, domin babu abu mai girma misali kaman aljanna, amma Allah subhanahu wataala ya ba da ita da niyyar ziyara, kuma wanda za a ziyartar ma ba a san ma wajen wa za a je ba, kawai shi garin ne yake so ya je ziyarta. Wannan kuma la'alla kun san wajen bayan Allah da za ku je su, kun zo kun shiga kun yi ziyara, za ku sake wucewa ku je ku yi ziyara, za ku je ku yi ziyara. To muna fatan wannan ziyaran Allah ya girmama shi. Su muƙaddam da Allah ya karfafe su akan wannan tafiyan, Allah ya tsaya musu, da dukkanin wanda aka ba su da sajjan da PRO na ba PRP ko duka dai mukaman, ko dai PRP ma in siyasa ne, ko yanzu ba lokacin siyasa ba ne. To za ka dai duk wata mukami da aka daura, Allah ya ba ku iya ɗaukan nauyin. Allah ya ba ku iya ɗaukan nauyin a cikin ƙudurarsa, don shi mai aiki ne kun fayakun, kuma duk abin da ya so yana yiwuwa. Da dukkanin mata su ma da suke tare da ku, Allah ya ba su ƙarfin tsayuwa a cikin wannan lamarin. Kuma ku yi ta addu'a na wannan karatuka da ake yi, Allah ya sa masa albarka. Kuma kada a manta da sana'a. Mutum kar ya raina sana'a. Ina yawan gaya muku wannan sabida yau ko da ko banza misali, yau misali karɓan mu da kwalin digiri shekara 10 kusan 11, amma ko wanda na san har yanzu ba su da aikin yi. Wani yana nan har yanzu yana baccin kashe wando, in ya tashi da yana tuna shi yayi digiri. Wani ma har ya fara manta digirin. In an yi hiran digiri sai an tuna mai, ya ce eh ni ma fa na yi, kuma yana nan a yanda yake bai tashi ba saboda bai kula da sana'a ba. To kaga ai akwai illarta. Saka illarta shine kai shekarun da zaka nemi sana'an yi baka nema ba, ka je kana karatu, kuma ka dawo daga digiri ko ka dawo daga wani makaranta kana ganin kai karatu, amma sannan kuma ka ƙi ka shiga sana'a. La'alla kai a unguwanku Kana jin kunyan a ce wannan mai digiri ne fa. To ko kwasan masayi ne mutum ya ɗauki sana'a. Manzo Allah sallallahu alaihi bai bar sahabbansa ba hatta da saran itace. Kuma da yawa muna sawa kanmu buri ne, burin da misali ba zai amfanar da mu ba. Abin da yasa nake ce burin da ba zai amfanar da mu ba, ka ce kar ka yi sana'a dan kar mata su raina ka, kuma nan matan da su raina ka. Domin misali kowane mutum idan ka ga yana cewa sai kaza, akwai level ɗinsa shine yake yadda ya yi rayuwa irin level ɗinsa. Kar ka dage sai irin level kaza, a hankali Allah zai kai ka. Baka sani ba kai halawa baban shugaban ƙasa ne, in kai jinkiri baka haife shi bai ka tsufa ka haife shi ya ka mutu ya zama. In kuma Allah ya taimake ka ka tsaya kai abin akan lokaci, sai ka ga Allah ya baka nasara a rayuwanka, abin da kake fata sai ya tabbata. Baka sani ba kai wani sirikin wani ne. Shi arziki ba lallai fa dukiya ba lallai kai ne za ka yi ba. Yana da asbab, yana da sababi wanda da wannan sababin ne zai zo maka. To kada ka dage ka ce sai na samu dukiya yanzu yanzu, ko sai ka samu gida iri kaza yanzu yanzu, ko sai ka samu abin hawa iri kaza yanzu yanzu, sai ka zama wane yanzu yanzu. Ya ci abin da ya sa wasu suke musabaka da kadarinsu. Abin da Allah ya tanada maka gashi can mai daraja, garin ɗigyalgyal sai ka bugo ka faɗi ka karya wuyanka, baka isa can ba, kai kuma ka yi asaran naka. Saka kada kana duba kaddaran wani. Wani yana da kaddara kusa kusa, kaddararsa kusa kusa ne, amma da a ce za ka leka abin da Allah ya aje maka, shi na cikin masu maka bara ne gaba, na cikin kaddaransa kusa kusa. Kaga kuna tare da shi yanzu, la Allah astaghfirullah, ga ya sayi dan mashin ko moto ko dan gidansa, yana rayuwa yanda yake so nit nit. In ka je kalli shi ka kai wannan ai damuwa da mu samu da mun tsallake. Amma alhalin ba haka ba ne, kai naka rayuwan da zai zo in ya gani bai isa ba ya zo kusa da kai ba. To idan ka sa gaggawa sai ka yi musabaka da shi, sai ka fi shi, sai ka zama irin shi, sai ka karye, kai baka kai wajen naka ba kuma kai asaran naka. To mutum ka yi ƙoƙari ko da yaushe kana yi wa Allah kyakkyawan zato cewa kai ma Allah zai maka. A wannan lokacin da kake kyakkyawan zaton Allah zai maka, sai Allah ya yi maka abin da bai masa ba. Saka mutum kada ka sa wa kanka wannan. Dan adam dole yana da buri, amma kada burinka kuma ya rufe maka ido, ya mantar da kai cewa Allah ne mai yi. Shi yasa suke cewa wai la tahsidan namra'an, ko kuma la tahsidan shay'an ala ahadin ne ko salli ila alladhi atahu yutika, aw kama qala sha'ir. Wai kada ka yadda kai hassada mu wani akan abin da Allah ya bashi. Ko first class wani yake ci ko me yake ci, ta yiwu shi first class Allah ya hore masa, kai kuma ya an gama class din ne sai naka class din ya zo. So nawa ne da Dangote? Wani lokaci muna makaranta, Dangote sanar da yana buƙatar direbobi amma masu digiri. Sai da mutum 40,000 a wannan lokacin suka nemi masu direbobi masu tuka moton, ba motan da shiga fa. Kun gane ko? Lokacin ya so sabbin motoci ne, an ce ko 4,000 ne motocin. Sai aka samu masu digiri 40,000 suka rubuta takarda suna neman a ba su direban mota, sai da ya ce akwai wasu shekarun da zai bar musu mota. Masu digiri mutum 40,000, wasu suna karantarwa, wasu suna wasu sana'a, wasu suna wani aikin, amma sun zaɓi su daidai su karɓa. Kuma kai ka san cewa astaghfirullah, ban san baiwansa da qualification ɗin shi ba, la'alla dai ba digirin suka gani suka ji ne wajen shi ba, domin a jami'a su suka je suka nemo. To da ka yi ta haba-haba wajen neman wani burin da ƙarshe za ka yi tuntuɓe da naka ƙaddaran mai daraja. Shi yasa mutum ya bi duniya a hankali. Wanda ya fi kowa daraja shugaba alaihi salatu wassalam. Allah ya ba wa annabi annabta tun kafin tsayuwar duniya, tun kafin kafuwan sammai da kasai. Shi ne wanda Ubangiji tun kafin tsayuwan al'arshi Ubangiji ya tabbatar da shi annabi ne. Duk wani abin da ka san Allah ya halitta bai riga samuwan annabi Muhammadu ba. Sai dai makiyin annabi ya ja, mu kuma da makiyin annabi ya yadda da bai yadda ba, mu mun yadda. Dan da ne muke tunanin wani abu wai da muna dan lallaba su ko da su yi imani ko za su girmama annabi. Yanzu mun cire tsammani ma makiya annabi Muhammadu, don da mu ga aya kuru-kuru ta girmama annabi su rushe. Ƙarar da ga aya ta girmama annabi, makiyin annabi sai ya ruguje ya ce bai yadda ba. Kuma babu shubha, shubha in zai gan shi shubhu shubhati, in zai ga mai kama da shubha na sukan ma'aiki sai ya soki ma'aiki.
Kuma ya ce wannan shine tauhidi. To kaga kuwa a nan yanzu kaga dole shikenan kawai faqdi ma anta kat, mu mun yadda da abin da muke kai, kai ma ka ji abin da kake kai. Saka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a hadisai wanda sahabbai bakwai suka rawaci hadisin cewa tun kafin Annabi Adam a kwaɓa shi manzo Allah yake Annabi Muhammadu yana cewa ni annabi ne tun kafin Annabi Adamu ma, tun kai la ma a wala'ina yimɓin ma babu shi, ruwan ma babu shi. Shi kuma Allah ya ce ya halicci komai daga ruwa ne. To kafin ruwan, kafin taɓan ma ni nake annabi, in ji Annabi Muhammadu. Shi yasa kuma a Qur'ani Allah da kansa yake gaya mana wannan annabin kafin zuwan sa da ne conference da sauran annabawa, Allah ya conference da su na meeting, ya zaunar da su, ya tabbatar musu cewa za ku yi imani da annabi dan da ba ku annabta. To in ba shi ya dasu imani da abin da babu? Tukun kuma suka yadda, a aqrartum wa akhastum ala dhalikum isri, qalu aqrarna, qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Sai da duka suka yi imani cewa sun yadda da annabi tukun Allah ya ba su. To amma bari ku ji wani abin da zai da ku ɗauka a cikin darasin rayuwar manzon Allah. Annabi duk da wannan tsayuwa shine cikan mukami, amma alayhi salatu wassalamu Allah subhanahu wata'ala bai turo shi na jariri kamar yadda yawa Annabi Isa alayhi salatu wassalamu. Amma Annabi Isa ba tuna zanin goyo dinga ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza ba. Tun a wannan lokacin ya fara da'awan annabtansa. Amma shugaba duk wani abin da aka san maratibu ne, mafahiru ne, fada'ilu ne, makamatu ne, sai da Allah ya tara masa tun kafin bayyanarsa. Da kuma ya bayyana sai aka ce to abi a hankali. Annabi Isa an haife shi ne ya fara inni Abdullahi atani alkitaba waje alai nabiya, amma sai da aka tutse mahaifiyarsa. Shi kuma shugaba tun saukowansa ya sauko ne da sifofi na daraja. Shine ya sauko yana mai kabbara sallallahu alaihi wasallama, ya sauko yana cikin wato kamshi, ya sauko yana tare da shayinsa, ya sauko mai yankakken cibi, ya sauko tare da dukkanin shiri Allah ya masa. Manzo Allah ya ce daga karamcin da Ubangiji ya mini babu wani wanda ya ga wani mummunan abu a tare da ni. In gozo man da ta ɗauki ma'aiki ta ce haske kawai muka gani, muka gan shi kawai ya faɗi ya yi sujjada. Kuma bayan ya ɗago ya ce Allahu Akbar, sannan ya yi attishawa, sai muka ji mala'iku suna gaishe shi, shan mattatul amlaku izwa da'atu, suna ce masa gaisuwa gaisuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa. To wannan abin da ya faru da Annabi, ‘yan uwa, Allah bai cikita bayyana shugaba ba da shekara 40. Sai da ya kai shekara 40 tukun aka ce masa to ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Allah ya ce masa ya ayyuhal muddathir, Allah ya ce masa ya ayyuhal muzammil. Anan ne aka masa qum fa anzir, aka masa qumil layla illa qalila. Sannan anan ne aka masa umarni da kaje wa anzir ashiratakal aqrabin. Wai duk wa'innan ina nuna muku cewa wa'innan matakan sai da ya zama shekara 40 ɗin nan kamala ne a cikinsa. To ashe a rayuwa gaggawa ba shi ke nunin wani abu ba. Da saurin bayyanarwan shine mukami, sai a ce ai Annabi Isa na jariri aka bayyanar da shanansa. Duk da shugaba abinda Annabi Isa ya yana jariri na shugaba ya ninka haka. Domin abubuwan da suka faru rahasatu na yiwuwar Annabi Muhammadu Allah bai taɓa yi ba. Allah bai taɓa yi ba. Saboda shine ƙarshen hujjan Allah. Allah bai da wani hujjan da ya fi Annabi Muhammadu. Ba shi da shi. Shi yasa ya ce hatta ja'ahumul bayyina rasulun min Allah. Saka ina ba ku shawari, ina ƙarfafan ku baki ɗaya, ku yi ƙoƙari. A wannan zamanin ana kubutan imani. Kuma babban haɗarin da muka shiga wannan zamanin shine ƙaryan tauhidi. Ya kamata yan uwa su fahimci me tauhidi ɗin nan. Idan an ce tauhidi shine kaɗaita Allah madaukakin sarki. Shi kuma kaɗaita Allah, Yahudawa da irin nasu, Nasara da irin nasu, bambancin na Yahuda da Nasara da na Musulmi shine girmama Annabi Muhammadu. Shine babba. Yahudawa sun ce Allah Allah ne, wasu sun ce Uzairu a cikinsu, amma wasu ne. Amma akwai wanda sun yadda Allah Annabi Musa shine Allah. Amma me ya bambanta su da mu? Raina Annabi Muhammadu. Nasara fa a cikinsu akwai wanda sun yadda Annabi Isa Allah ne, amma akwai wanda sun yadda bawan Allah ne.
Amma ba su yadda manzan Allah manzan Allah ba ne. Wannan yasa Allah subhanahu wataala ya tsine musu. To duk irin tauhidin da zaka leka kaga ba annabi a ciki, to ka tambayi tauhidin wani addini ne. Amma tauhidin musulmi bai cika sai da girmamawa ne annabi Muhammadu. Kuma wannan girmamawan tare da son da itikadi. Dama Allah ya ce mana ma dan haka na aiko shi, litu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukratan wa asila. Amma za ka girma annabi ya ce maka tauhidi. Za a kwaba wa annabi magana sai a ce maka wannan wai tauhidi ne. An taɓa wannan iskancin in banda wannan zamanin a cikin Hausawa? Saka mu kiyaye. Abun ya da haɗari. Allah ya saka muku da alkhairi. Mu karanci Fatiha da Salatul Fatih da niyan Allah ya amsa wannan ziyara naku, bukatunku duka Allah ya biya, duk yanda kuka fuskanta kuma Allah ba ku nasara. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. سبحان ربك الحمد لله الفاتح. Allah ba mu nasara, Allah ba da nasara. Muna godiya, jazakumullahu khairan.